Eh, turƙash, a yanzu dai haka wato madam ta riga ta tambayi Salim kan cewa shin ya taɓa sha'awar ya auri wato mace wanda ta girme shi? Wanda Salim mun san da cewa a daidai wani lokaci bai bata amsa ba, ya kasa bata amsa. Sai dai kuma shin me kuke tunani? Sannan kuma a tunaninku wani irin wato amsa Salim zai bawa a madam? Duba da ganin cewa gaba ɗaya fa alamu ya nuna ya fara canzawa Mardiya, shin zai iya gudan Mardiya sanadiyar wato wannan mata? Duba da ganin cewa wannan mata fa abu na farko da za ku duba shine ita mai kuɗi ce, sannan kuma a ƙarƙashin ta yake aiki. Haka zalika a can Abujan ta yi mai gata, domin fa hatta wajen kwana ba a hotel yake kwana ba, ita ta bashi wato wani waje mai lafiya mai kyau yake kwana. Wannan shi ne dalilin da yasa duk lokacin da suke waya da Mardiya, idan har wato wannan mata ta shigo, sai ya tsaya, sai ya kashe wannan waya, kamar fa tsoronta yake ji. A yanzu dai haka wannan shine abin da Salim yake wa Mardiya. Sannan kuma Zahiha su ma fa sun riga da sun ji tabbacin cewa Kasim zai auri Asma'u domin Hajiya ta amince. Sai dai kuma Rufaida nema take wato ta kashe kanta a daidai wannan lokaci. Mun san matsanancin wato so da Rufaida take wa Kasim, sai dai kuma shi baya kulawa da ita. Sa'ida kuwa ta ji labari, amma fa bata damu ba ko a jikinta. Maganar gaskiya, Sa'ida dole ta burge ka duba da ganin yanayin yadda wato take gudanar da al'amarinta. Kuma mun san da cewa akwai ma munafukai wanda sukan zo su kawo mata gulma kan cewa fa wato Kasim ya kula wata, amma kuma duk da haka ba ta ɗauka. Kawai nunawa take kamar bata damu ba. Haka zalika a yanzu dai haka Malam Sani ya riga da ya fara wato tara kuɗaɗen da zai kai wa Zillaziya, wato wannan matar da zai aura, wanda dai ta riga ta yi alƙawarin cewa za ta aure shi, amma sai ya kawo wa'annan kuɗaɗe kimanin miliyan 3. Sannan kuma Lawisa fa ta riga da ta bar gida, duba da ganin cewa Gadda ya shigo gida bai same ta ba, kuma ta bar gida ne sanadiyar wato abin da ake ƙoƙarin a hana ta yi, wato sana'arta. Kuma lalle babu shakka duk lokacin da za ta shigo da maja, mun san da cewa mahaifiyar Gadda tana dakatar da ita, ko kuma ma shi Gaddan ya dakatar da ita, domin mun san da cewa akwai daidai lokacin da ya ƙasa ƙasa da maja wanda ya je jangul yana ta gaya wato abokansa abin da ya faru. So wannan shi dalilin da yasa wato Lawisa take ganin cewa bata isa fa, babu wani mahaluki da ya isa wato ya hana ta sana'ar da take yi. Kuma wannan ma shine dalilin da yasa ta bar wannan gida. Sannan kuma me kuke tunani? Asma'u fa ta riga ta nuna cewa kamar ba ta son Kasim, kawai bata buɗe baki ta yi magana ba ne, amma lokacin da ya zo mata da magana wannan aure ta nuna kamar ba ta so, amma kuma yanzu an riga da an ɗaura auren. So mutane da dama sun so auren Kasim da kuma Asma'u. To shikenan, gashi dai yanzu an ɗaura, kuma ku karan kanku a fuskanku kun fahimci cewa kamar fa wannan yarinya ba ta son wannan aure. Gashi kuma yaya Mudan ya riga da ya zo wajenta. Haka zalika shi ma ya bayyana mata cewa mahaifiyarsa ta amince ya aure ta a yanzu. Shi kuma gashi wato a wannan mijin nata a yanzu haka ya riga da ya ƙaraso, wato Kasim kenan, kuma ya gansu tare da Yaya Mudan. Me kuke tunanin zai faru? Shin Yaya Mudan wato zai shaƙa su fara kokawa, ko kuma yaya, ko kuma wato Asma'u zai yi wa faɗa? Me kuke tunanin zai faru? A daidai lokacin da suka zo, sun zo ne wato shi da Sidi, wanda tun daga nesa wato Kasim ya yi wa Asma'u tsawa. Me kuke tunanin zai faru? An riga da dai an ɗaura auren su. Sannan kuma ɗayan ɓangaren kuma babban cakwaki da take ɗayan ɓangaren shine fa a yanzu haka a Hajiya ita ce wanda ta amince kan cewa Kasim ɗin ɗanta ya auri wato Asma'u. Gashi kuma a mahaifiyar su Rufaida ta kira wato Hajiya a waya ta sanar da ita wato abin da bata taɓa tsammanin cewa za ta ji ba. Sannan ba ku manta ba, abin fa da wato mahaifiyar su Rufaida ta cewa Hajiya shine idan har wato a tsaye kike ki zauna, domin wannan magana wato da zan gaya miki za ta iya sawa a ki faɗi idan har a tsaye kike, saboda haka ki samu waje ki zauna. So a nan take Hajiya fa ta bayyana mata cewa fa ita da mijinta suna ɗauke da wato cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan kuma idan har Hajiya za ta iya tunawa, lalle babu shakka Asma'u ta taɓa wato auren Alhaji. Kun ga kenan Asma'u ita ma tana ɗauke da wannan cuta. Wannan shine abin da wato Hajiya ta bayyana wa mahaifiyar Kasim. Kuma a daidai wannan lokaci mahaifiyar fa Kasim a zaune take, amma sai da ta tashi cikin fushi da kuma ɓacin rai. Lalle babu shakka ta tashi a firgice. Haka zalika abin ya bata mamaki. Sannan mahaifiyar wato su Rufaida ta ƙara tabbatar mata da wannan magana fa da ta gaya mata kan cewa gaskiya ne. So kun ga kenan akwai gagarumar cakwakiya. Lalle akwai gagarumar cakwakiya. Me kuke tunanin zai faru? Kuna tunanin cewa mahaifiyar Kasim a yanzu haka da aka riga aka ɗaura wannan aure za ta ce Kasim ya saki Asma'u ne ko kuma yaya?
Ko kuma za ta kira ne idan har ta ji cewa an ce an ɗaura wannan aure za ta haƙura ne? So me kuke tunani? Ko ma me kuke tunani? Ku rubuta mana a comment section. Sannan kuma Allah sarki Mardiya, me kuke tunani game da ita? Ta zama fa abin tausayi a yanzu haka. Sanadiyar Salim ya fara jujjuya ta, ya fara wulaƙanta ta, kuma gashi hatta wannan aiki da ya samu, ya samu ne ta taimakon wato mahaifin Mardiya. Wani shi dalilin da ya sa mutane da dama idan har mutum yana cikin rana ba su cika so wato su jawo shi inuwa ba, sanadiyar wato makamancin irin wannan abu da yake faruwa. Wani shi dalilin da ya sa yawancin mutane wato masu hali suke barin marasa hali a cikin rana, ba sa jawo su. Kuma yes, mun tabbatar da haka sanadiyar wannan abu da ya faru a yanzu haka. Maganar gaskiya, abin da Salim yake wa Mardiya a yanzu bai dace ba, kuma Mardiya ta fara shiga cikin mawuyacin hali. Sanin kanku ne, a daidai lokacin da ta samu labarin cewa wato kidnappers fa sun harbe su Salim, ta shiga cikin tashin hankali, domin a daidai wannan rana ta rasa abin da yake mata daɗi, domin tana tunanin cewa ta riga ta rasa masoyinta da take matuƙar so. A yanzu dai haka ka faɗin duniya babu wani mahaluki da wato Mardiya take so kamar Salim. Gashi kuma Salim ɗin ne ma yake ya juya mata baya sanadiyar wato wancan mai kuɗi da ya haɗu da ita a yanzu haka, kuma ta riga ta girme shi. Sannan kuma ga tambayar da ta yi mai a yanzu haka. So Rufaida dai ta riga da ta yi shiru a yanzu haka, ta kuma bakinta sanadiyar fa kada a gane abin da yake faruwa. Kuma mun san da cewa ‘yar uwarta ita ce wanda ta bata wannan shawara. Kuma a yanzu dai haka gashi an riga da an ɗaura aure, amma mun san da cewa duk yadda za a yi fa, ko Hajiya ce ta gaya wa Kasim cewa ya saki Asma'u, Kasim ba ma tunanin zai iya sakin Asma'u, ba zai sake ta ba fa, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Amma mun tabbatar da cewa mutane da dama kuma sun sani cewa Kasim ba zai iya sakin Asma'u ba, kuma ko me za a ce mai, ko me za a bashi. Sannan kuma a yanzu haka wato Malam Sani ya samu dama wajen ganin cewa zai je wato wajen Zillaziya su karkara maganansu, duk da dai kuɗaɗen hannunsa ba su kai ba. Sannan kuma kuna tunanin cewa Yaya Mudan zai shiga cikin baƙin ciki ne ko kuma yaya, sanadiyar rikicin da yake wato cikin wannan ƙayataccen shiri? Sannan a yanzu dai haka kar ku manta dai Yaya Mudan yana ƙofar gidansu wato a Asma'u, sannan shi ma karan kansa mijinta yana ƙofar gidansu wato Kasim. Kuna tunanin cewa wato rigima zai barke a tsakankaninsu ko kuma yaya? Ku rubuta mana a comment section kuma me kuke tunani. Sannan kuma kar fa ku manta, idan har Asma'u ta je gidan Kasim za ta sha wahala, kun san da haka. Amma idan har gidan Yayan Mudan ta shiga, mun san da cewa komai zai zo da sauƙi, domin Yayan Mudan bai ki ba ya kama mata wani gidan daban. Amma kuma shi Kasim ko ya kama mata wani gidan daban, mun san da cewa su wato Rufaida ba fa su bar ta ba, musamman ma yayar Zubaida ba za ta bar ta ba, sai sun takura mata wajen ganin cewa sun fitar da ita daga gidan Kasim. So mutane da dama ba sa ankarewa da wannan matsalar. Mutane da dama suna ta tunanin cewa fa kamar wato Kasim ya fi son Asma'u akan Yaya Mudan, ko kuma ma mutane da dama suna tunanin cewa ita Asma'u wato ta fi son shi Kasim akan Yaya Mudan. To amma me ra'ayinku ne ku masu kallo? Yawancinku da dama daman kuna so ta auri wato Kasim. So a yanzu haka kun ji daɗin aurensa da ta yi, so amma kuma kuna tunanin yanayin matsalar da zai faru idan har ta shiga gidansa kuwa? Sannan mun san da cewa idan har ba za a ɓoye gaskiya ba, matsalar da wato Asma'u za ta samu a gidan Kasim ya fi wanda za ta samu a gidan Yaya Mudan. So amma za mu zuba idanu mu ga abin da zai faru a wato season 6 nan gaba. A nan muka zo ƙarshen wannan video. Sannan fa kar ku manta, an riga da an tafi hutun wannan ƙayataccen shiri na Garwashi. Haka zalika insha Allahu ana daf da dawowa haska shirin Garwashi, za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa mun sanar da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku dai kawai abin da muke so da ku, kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka daura. Sannan idan har bidiyon na ya burge ku, danna mana alamar nan ta like, domin ita ma tana matuƙar taimaka mana, kuma hakan yana tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin shirye-shiryen mu da muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu tilo guda ɗaya mai albarka. Sannan kar fa ku manta, Barista ya gaya wa Zara kan cewa zai auri Salamatu, amma kuma Salamatu ta tashi ta nuna cewa fa ba ta so, sanadiyar tana gudun a shafa musu cuta. Duk da dai ya gaya mata cewa za a yi musu allurar rigakafi, sannan likita ya bayyana cewa cutar da wato ita hepatitis B da wato Salamatu take ɗauke da shi ba wanda za ta iya shafawa mutane ba ne. Amma fa duk da haka mun san da cewa hankalin wato Zara bai kwanta ba, domin fa ba ta son a ya auri Salamatu a yanzu haka. Amma a baya ta so ya auri Salamatu, maganar gaskiya, sanadiyar ita karan kanta ta yaba da hankalin Salamatu. To kuma a yanzu dai haka mun san da cewa idan har Salamatu ta shigo wannan gida, idan har Barista ya auro ta, za ta ci duka a wajen fa Zara. Sanadiyar Zara mun san yanayin mace, mace ce narkekiya babba wanda za ta iya dukanta, za ta iya ma ɓaɓɓalla ta.
Kuma kowa san da haka. To a yanzu dai haka me kuka fahimta a fuskar wato a Asma'u a yanzu haka da aka ɗaura aurenta da Kasim, sannan kuma a daidai lokacin ma da Kasim ya bayyana mata cewa Hajiya ta amince ya aure ta? Me kuka fahimta? Wato wani irin reaction ita Asma'u ta yi? Za mu so ku rubuta mana a comment section. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyon.